Su. Jam'iyyar ADC a jihar Katsina ta ƙi amincewa da yunƙurin sakin 'yan ta'adda 70 da gwamnatin jihar ke shirin yi. Ƙungiyar Kiristoci ta sake tabbatar da yin garkuwa da masu bauta sama da 100 a Kaduna. An samu tashin gobara a makarantar koyar da ilimin kiwon dabbobi a Kano yayin da ɗakunan karatu da dama suka ƙone. 'Yan Boko Haram sun kai wa sojoji harin ƙunar baƙin wake a jihar Borno yayin da biyar suka mutu da dama suka jikkata. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Laraba, 2 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Janairun shekarar 2026. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ƙi amincewa da shirin da gwamnatin Gwamna Dikko Radda yake yi na sakin 'yan ta'adda 70 da ake zargi a wani ɓangare na sulhu don zaman lafiyar jihar. Jam'iyyar ta misalta hakan a matsayin hatsari, abin da bai dace ba da kuma yaudarar waɗanda al'amuran na ta'addanci ya shafa a faɗin ƙananan hukumomin jihar. A yayin da yake bayyana wa 'yan jarida jiya Talata a jihar Katsina, mai magana da yawun jam'iyyar Lawal Tukur Batagarwa ya yi gargaɗi cewa sakin waɗanda ake zargin zai ta'azzara ƙwarin gwiwar al'umma a yaƙi da matsalolin tsaro da gwamnatin jihar ke yi. Cikin wata wasiƙa daga ma'aikatar shari'a a jihar mai ɗauke da sa hannu ranar 2 ga watan Janairun shekarar 2026, gwamnatin jihar ta samar da matakan shari'a don hana sakin 'yan ta'addan 70. Wasiƙar ta samu sa hannun daraktan shigar da ƙararrakin al'umma Abdulrahman Umar, da ya buƙaci kwamitin bibiya kan shari'ar ta'addanci a jihar don amincewa da sakin su. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya bayyana yunƙurin cewa gwamnatin jihar ta ce hakan wani mataki ne na samar da zaman lafiya da yake da alaƙa da soji da suke aiki a jihar. Kwamishinan tsaron cikin gida da al'amuran jihar, Nasir Mu'azu, ya ce an ɗauki matakin ne don samar da zaman lafiya tsakanin garuruwan da lamarin ya faru da suke da 'yan ta'adda da suka kuɓuta, wato da suka tuba a faɗin yankunan. Ya ce ba a yarda da kowace gwamnati ta saki ɓata gari ba yayin da garuruwan ke ci gaba da fuskantar rashin zaman lafiya a jihar. An samu tashin gobara da ta ƙone ajujuwa 34 a makarantar koyon kiwon lafiyar dabbobi da ke ƙaramar hukumar Kabo a jihar Kano. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ya fitar, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2:53 na rana. Sanarwar ta ce hukumar kashe gobara ta samu kira daga wani Jamilu Abubakar da ya sanar musu tashin gobara a makarantar. Nan da nan masu kashe gobara na ofishin hukumar kashe gobara ta Rijiyar Zaki suka yi gaggawar hallara a gurin. A yayin isarsu, jami'an sun gano wani gini mai taku 500 zuwa 500 a cikin makarantar da ya kama da wuta, kuma ajujuwa guda 16 sun lalace, yayin da 18 wuta ta ƙone su ƙurmus. Kazalika masu kashe gobarar sun yi ƙoƙarin shawo kan gobarar ta hanyar hana ta yaɗuwa zuwa sauran ajujuwan. A ƙarshe sun ce ba a yi nasarar wato ba a yi asarar rai ba, ba a yi asarar rai ko ɗaya ba, kuma ba a bayyana sanadin gobarar ba sai dai nan gaba, domin a yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike a kai. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya a yankin Arewa, Joseph Hayab, ya ɗora wa hukumomin tsaro laifin yawan garkuwa da mutane da ake yi a jihar Kaduna. Hayab ya bayyana haka ne a yau Laraba bayan rundunar 'yan sandan Najeriya suka tabbatar da sace masu bauta da aka yi. Ya ce a yanayin da kwamishinan 'yan sandan da sauran hukumomin tsaro suka ƙaryata faruwar lamarin ya bashi mamaki, kuma hakan ya ƙara kawo rashin yarda a tsakaninsu da mutanen da suke ƙoƙarin ceto su. Hayab ya bayyana haka ne a gidan talabijin na Channels cikin shirinsu na Sunrise Daily Rahoton garkuwa da masu bauta a unguwar Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru ya ɗau hankalin al'umma. Sama da mutane 100 ne aka yi garkuwa da su a yayin kai harin, kuma 'yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin daga bisani. Shugaban ƙungiyar Kiristocin ya ce garkuwar da aka yi yana daga cikin mafi yawa daga cikin ire-iren sace-sacen da ake yi a yankin arewacin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na zumunta kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram har ma da X. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku a lambar waya 08096399266. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Aƙalla sojoji biyar ne suka rasa rayuwarsu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani harin kwanton ɓauna na ƙunar baƙin wake da aka kai musu a jihar Borno. Daga cikin waɗanda suka jikkata har da wani babban jami'in soja. An kai wa ayarin tawagar sojin hari ne a yayin da suke tafiya a yankin Tumbuktu a jihar Borno. Sojoji biyar ne suka rasu yayin da wasu da dama suka jikkata. Rahotanni sun ce kayayyakin sojin da dama sun lalace, ciki har da ababen hawa. An kai wa sojojin harin ƙunar baƙin waken ne yayin da suke hanyar komawa sansaninsu bayan harin da suka kai wa 'yan Boko Haram tare da kashe wasu da dama. A nan kuma rundunar soji da 'yan sandan Najeriya sun yi kira da a ci gaba da haɗin gwiwa da samar da daidaito a yayin da suke gudanar da sumamensu a jihar Delta. Wannan wani ɓangare ne a yayin wata ziyara da kwamishinan 'yan sanda Aina Adesola ya kai zuwa sashe na ɗaya na tawagar soji ta 63 na tawagar rundunar tsaron haɗin gwiwa ta yankin kudu maso kudu, kuma ya gana da kwamandan Birgediya Janar Moronfolu Abdulmoshood a birnin Asaba a jiya Talata. Wannan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da ta samu sa hannun Kaftin Iliyasu Bawa Rijau, mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar. Sanarwar ta ce an kai ziyarar da manufar ƙarfafa haɗin gwiwar hukumar cikin gida da daidaito tsakanin dakaru na 63 sashe na ɗaya na tawagar jami'an tsaro haɗin gwiwa da na kudu maso kudu ƙarƙashin dakarun Operation Delta Safe da kuma rundunar 'yan sandan jihar Delta. Manufar ita ce inganta doka da tsaro a faɗin jihar. A yayin taron, CP Aina Adesola ya bayyana muhimmancin haɗin kai, faɗar ra'ayoyi daban-daban da kuma ɗabbaƙa dabarun sumame a tsakanin hukumomin tsaro. A yayin da yake maida jawabi, Birgediya Janar Shonibare ya bayyana aniyarsu na shirin goyon bayan haɗin gwiwa da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Shonibare ya tabbatarwa da CP Aina goyon bayansa na hana ayyukan ɓata gari, tabbatar da dokar al'umma da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar. Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.